Bismillahirrahmanirrahim. Allon sihiri. Babi na 34. Ba su da wani zaɓi wanda ya fi su fi waɗannan sharuɗɗai. Sai dai duk suka aminta aka caje su. Sannan aka tafi da su zuwa turakar Sarki Lubainu. Ko da aka shigo da sarakunan cikin gidan sarautar Sarki Lubainu, sai suka ruɗe domin ba su taɓa ganin an kafa matakan tsaro ba irin wannan. Saboda duk inda mutum ya duba a cikin gidan sarautar, babu abin da zai gani face dakarun yaƙi a ko'ina. A tsaitsaye riƙe da muggan makamai. Kuma ko motsin takarda suka ji sai ka ga sun yi har zuwa wajen. Haka aka zuba waɗannan dakaru a ko'ina har akan saman rufin ɗakunan gidan sarautar gaba ɗaya. Da kan katanga dakaru ne. Wasu sun ɗana kibiyoyi a kan baka, wasu suna riƙe da masu. Har izuwa ƙofar turakar sarki dakaru ne a jere sahu-sahu. Haka dai aka ci gaba da yi wa sarakan jagora har aka iso ƙofar turakar Sarki Lubainu. A nan ne aka tsayar da sarakunan aka ce kowa ya cire takalmansa. Nan fa ran sarakunan ya ɓaci, suka ga cewa lallai wannan ba ƙaramin wulaƙanci ba ne. Amma da suka ga shi kanshi mai riƙon gado Sarki Zairub ya cire nasa takalman, sai su ma dukkaninsu suka cire nasu takalman. Sannan aka buɗe ƙofa suka shiga. Suna shiga suka hango Sarki Lubainu kwance a kan gado ba kyan gani kamar ƙwarangwal. Saboda rama, ga wani mayaƙi tsaye a gefen gadon cikin shigar yaƙi na ƙarfe. Ya rufe kansa da hular ƙarfe, idanuwansa kawai ake gani. Kuma a tagwayen takubba saƙale a kufan cinyoyinsa, take aka tsayar da sarakunan a lokacin da tazarar da ke tsakaninsu da gadon Sarki Lubainu ba ta fi taku 10 ba. Ko da sarakunan suka hango Sarki Lubainu suka ga yadda ya zama, sai suka zube ƙasa bisa gwiwoyinsu suna tararrabi, jimami da nuna matuƙar baƙin cikinsu. Wasu ma har koke-koke suka kama yi, gami da zubar da hawaye. Duk wannan abu da ke faruwa, wannan mayaƙin da ke tsaye dab da gadon sarki ya ƙura wa sarakan idanu, yana nazarin su sosai. Ashe a cikin hular ƙarfen da ya kwama a kansa, an sanya gilashin hangen nesa a kan idanuwansa. Don haka yana iya hango idanun sarakan a kurkusa. Ba wani ba ne a cikin wannan shiga ta kayan yaƙi ba face jaruma Suhailat. Kuma nan take ta rinƙa ganin abin mamaki, domin da yawa daga cikin waɗannan sarakan koke-koken ƙarya suke, saboda da zarar sun kalli junansu sai kaga suna yin murmushin mugunta, gami da yaƙen farin ciki. Ɗaya bayan ɗaya sai da jaruma Suhailat ta shaida sarakan, ta tabbatar da cewa ba za ta mance da kamannin fuskokinsu ba. Nan dai sarakunan suka nuna alhininsu, sannan suka tashi suka fice daga cikin ɗakin. A can fada ne Sarki Zairub ya sallame su suka watse, kowa ya tafi zuwa ƙasarsa. Tafiyar suke da wuya sai Sarki Zairub ya kirawo sarkin yaƙin ƙasar, wato ƙanin mahaifinsa, tare da dukkan manyan gwarzayen mayaƙan ƙasar, waɗanda ake taƙama da su, suka shiga taro na gaggawa. Bayan kowa ya hallara a ɗakin taro, sai Sarki Zairub ya dube su gaba ɗaya ya ce, "Ya ku ‘yan uwana mayaƙa, ina so ku sani cewa ban karɓi wannan matsayin dukiya ko karaga ba face don kishin ƙasata da jama'ata. Ban nemi a bani wannan matsayi ba, sarki ne da kansa ya ga na cancanta shi ya sa ya bani. Amma ni ba haka na so ba, so ne sarki ya ƙyale ni na bi dangin mahaifiyata, ƙabilar Banu Zahar, ma'abota rayuwar farauta a daji. Ku bar ganin cewa wannan mugun ciwon ya kama sarki. Ni ban fidda ran cewa sarki zai iya tashi ba farat ɗaya a koyaushe kamar yadda ciwon ya yi zafi farat ɗaya. Ban tara ku a nan domin komai ba sai saboda mu yi shawara akan yadda za mu tsare birninmu da jama'armu daga sharrin abokan gaba. Saboda a halin yanzu da sarki ke cikin wannan hali, maƙiyanmu, ko in ce maƙiyan sarki, za su iya amfani da wannan dama su kawo mana hari a koyaushe. Saboda suna ganin cewa shi ne kaɗai kariyarmu tsawon shekaru. Yanzu wace shawara ce ta farko da kuke da ita dangane da wannan al'amari?" Ko da jin wannan tambaya, sai gaba ɗayan mayaƙan suka yi shiru suka kama kallon junansu. Aka rasa wanda zai ce ƙala. Daga can sai sarkin yaƙi Ramazan ya yi gyaran murya ya ce, "Ni tawa shawarar ita ce, kawai daga yau mu kulle ƙofofin shiga garin nan ya kasance ba shiga ba fita, har izuwa ranar da sarki ya samu lafiya, ya miƙe, sannan kuma a zuba dakarun 'yan leƙen asiri a kan iyakar ƙasarmu, su zuba ido domin da zarar sun ga alamun za a kawo mana hari, su garzayo su kawo mana rahoto." Ko da jin wannan shawara, sai gaba ɗayan mayaƙan suka yi amanna da ita suka kama cewa lallai abin da ya kamata a yi kenan. Ko da ganin haka, sai Sarki Zairub ya ɗaga hannu kowa ya shiru. Ɗakin taron ya yi tsit.
Sarki Zairub ya numfasa ya ce, "Ya ku ‘yan uwana mayaƙa, a matsayina na shugabanku, a yanzu kuma ƙaramin cikinku, ban amince da wannan shawara ta ubana Sadauki Ramazan ba, kuma yanzun nan zan faɗi hujjojina na ƙin amincewa da shawarar. Da farko dai idan muka rufe ƙofofin gari muka hana shige da fice, tamkar mun karya tattalin arzikin ƙasarmu ne, domin kasuwanci zai raunana a birninmu. Hakan zai iya haifar da talauci a cikin ƙasa. Haka kuma idan muka aika da dakarun leƙen asiri zuwa ga iyakokin ƙasarmu, za a iya mamayar dakarun leƙen asirin duk a cafke su ko a hallaka su ba tare da mun sani ba, kuma a kawo mana harin mamayar bazato a ci mu da yaƙi. Shin idan hakan ta faru wa gari ya waya? Ina hikimar tura su, an yi biyu babu, babu su babu mu. Sannan abu na gaba da nake son tabbatar muku da shi shine, shi kansa rufe ƙofofin gari alama ce da za ta tabbatar wa da maƙiyanmu cewar mun tsorata. Ba za mu iya kare kanmu daga sharrinsa ba, tunda babu Sarki Lubainu. A dalilin haka za su iya yin gagarumin shiri a kanmu, wataƙila ma su haɗa ƙarfi da ƙarfe su da waɗansu sarakan, su zo su murƙushe mu, su ƙwace ƙasarmu. Ko da Sarki Zairub ya zo nan a jawabinsa, sai jikin gaba ɗayan mayaƙan ya yi sanyi. Suka ruɗe da faɗin cewa, ƙwarai wannan gaskiya ne. Cikin fushi Sadauki Ramazan ya dubi Sarki Zairub ya ce, "Ai sai ka faɗa mana taka shawarar wacce kake ganin cewa za ta fishe mu. Amma dai ina mai tabbatar maka da cewar Sarki Lubainu shi ne babbar dirkar da take kare wannan ƙasa tamu daga sharrin dukkan maƙiya. Yanzu kuwa tun da ya faɗi, to ina tabbatar maka da cewa ita ma dirkarmu ta faɗi." Ko da jin wannan batu, sai Sarki Zairub ya miƙe tsaye zumbur. A fusace ya doki saman teburin da ke gabansa. Ya dubi Sarkin Yaƙi Ramazan cikin tsananin fushi da fusata. Lokacin da sabon Sarki Zairub ya doki teburin da ke gabansa cikin fushi da fusata, sai ya fara magana da cewa, "Yanzu shi kenan saboda babu Sarki Lubainu sai mu zauna maƙiya su zo su kashe mu, su mai da matanmu da 'ya'yanmu bayansu? Saboda kawai babu Sarki Lubainu, sai mu zama karnukan da ba su iya cizon kowa ba. Da yawan mu fa a nan zakwaran mayaƙa ne, waɗanda suka yi suna, amma muna neman mu karya zukatanmu da kanmu. To ku saurare ni da kyau ku ji shawarar da zan ba mu, wacce nake da yaƙinin cewa in dai muka bi ta sai mun samu nasarar kare ƙasarmu da jama'armu daga dukkan sharrin maƙiyanmu, kuma sai mun samu nasarar ganin bayan duk wani maƙiyanmu a doron ƙasa. Mataki na farko da za mu ɗauka shi ne, za mu zaɓi zakwaran dakaru mayaƙa guda huɗu daga cikinmu, waɗanda za su jagoranci dakaru kimanin 40,000 40,000 su je iyakokin ƙasarmu guda huɗu, gabas da yamma, kudu da arewa, su yada sansani a can cikin shirin ko ta kwana. Duk baƙin da za su shigo cikin birninmu sai sun caze su, an tabbatar da ko su waye, da kuma abin da za su shigo da su cikin ƙasarmu. Ba za mu taɓa yarda ayarin da ya fi adadin mutum 500 ba su shigo cikin ƙasarmu ba ɗauke da makamai, ko da kuwa sun kasance fatake ne. Wannan shi ne babban matakin tsaro da zai hana maƙiya samun damar kawo mana harin mamayar bazato. Domin ko da sun kawo, kafin su gama da dakarun da ke wajen, tuni labari ya riske mu mun yi shiri. A nan cikin gidan sarauta kuwa, za mu ƙara matakan tsaro ninkin na da. Duk wanda ya kasance baƙo ne kuma ba shi da wata alaƙa da cikin gidan sarautar nan, ba za a bar shi ya shiga ba. Kai ko ganinsa aka yi yana kai ka a ƙofar gidan sarautar za a kama shi a bincike shi. In ba shi da gaskiya a kulle shi a kurkuku ko kuma a kai shi kotu a yanke masa hukuncin da ya dace da su. Ni kaina yanzu zan kasance a cikin zakwaran dakarin dakaru huɗun da za a zaɓa, waɗanda za su jagoranci rundunoni huɗu ta mayaƙa zuwa iyakokin ƙasarmu huɗu. Ko da Sarki Zairub ya zo nan a zancensa, sai kowa ya kamu da tsananin mamaki bisa jin cewa Sarki Zairub zai bar kan karagar mulkinsa, ya bar fada ya tafi daji domin kare ƙasarsa da jama'arsa. Nan take Sarki Zairub ya sallami dukkan mayaƙan. Bisa yarjejeniyar sun amince da shawarar da ya kawo. Kowannensu ya tafi cikin natsuwa da shawarar da Sarki Zairub ya kawo. Amma banda Sadauki Ramazan, domin shi ya tafi gida ne cikin tsananin baƙin ciki da tashin hankali. Ba don komai ba sai saboda fiye da shekara 20 baya yana 'yan ƙullace-ƙullace da Sarki Lubainu bisa wani hukunci da aka yanke wa mahaifiyarsa, bisa laifin karya dokar fatauci. A lokacin da al'amarin ya faru, Sarki Lubainu yana da kwana 6 ne kacal a kan karagar mulki. Kuma a ranar ne Sarki Lubainu ya kafa sabbin dokokinsa.
Dokar da ta shafi mahaifiyar Sadauki Ramazan ko ita ce: Ba a yarda Bafatake ya kwashi kayan abincin da ya haura buhu 40 ba ya fita da su zuwa wata ƙasar. Saboda a wannan lokaci masu hasashe sun gano cewa za a yi fari a shekarar. A ranar da aka kafa wannan doka ne da tsawon rabin sa'a guda kacal, aka kama mahaifiyar Sarkin Yaƙi Ramazan ta fitar da keken doki shida na kayan abinci a sirrance, domin ta kai su can wani gari inda ake samun ƙazamar riba. Kayan abincin sun kai kusan buhu 240. Ko da aka kama masu ɗauke da kayan aka matsa musu, sai suka faɗi mai kayan. Nan take Sarki Lubainu ya tura aka kamo babar Sarkin Yaƙi Ramazan. Aka kai ta kurkuku aka kulle. Bayan kwana 3 da faruwar haka, sai Sarkin Yaƙi Ramazan ya zo fada. Ya faɗi gaban Sarki Lubainu ya roƙi alfarmar a yi wa mahaifiyarsa afuwa a sake ta, kuma a ba ta dukiyarta. Ko da Sarki Lubainu ya ji buƙatar Sadauki Ramazan, sai ransa ya ɓaci, ya dube shi a fusace ya ce, "Ya kai Sarkin Yaƙi, ka yi sani cewa duk sarkin da yake son ya yi mulki na adalci, dole ne ya fara nuna misali a kansa ko zuri'arsa ko na jikinsa. Idan har muka yi wa mahaifiyarka afuwa, mun bai wa sauran mutane irin ka ƙofar aikata irin laifin da ta aikata." Ko da jin wannan batu, sai hankalin Sarkin Yaƙi Ramazan ya ɗugunzuma ainun. Ya zube ƙasa wanwar a lokacin da idanuwansa suka ciko da ƙwalla. Kamar zai yi wa Sarki Lubainu sujjada ya ce, "Ya shugabana, mahaifiyata mace ce mai tsananin son dukiya. Idan har ka raba ta da wannan haja tata, za ta iya haɗiyar zuciya ta mutu." Ko da jin wannan batu, sai Sarki Lubainu ya miƙe tsaye daga kan karagar mulkinsa. Ya juya wa Sarkin Yaƙi Ramazan baya, sannan ya ce, "Na rantse da darajar abin bautarmu, ko uwata ce ta aikata wannan laifin, in dai tana raye a doron ƙasa ba zan yi mata afuwa ba." To masu saurare, bari mu dakata a nan, shirinmu na gaba za mu tashi inda muka tsaya.